Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, a yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani akan wasu application, muhimman application guda huɗu. Wannan application na san za su burge duk mai amfani da wayar Android da kuma wanda ke da babbar waya da ma ko da a ce ƙarama ce gare ka. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, ɗan uwa, ka manta baka subscribe ba, to muna roƙonka da kai subscribe. Idan har wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙonka da ka danna masa like. Subscribe idan ka yi kyauta ne, ba za a cire maka kuɗi ko kuma a sha maka data ba. Har shi ma like ɗin hakan ne, ba ya da wani problem akan datan wayanka. Wasu da dama suna yi mana bayani akan cewa subscribe ana cire, ana shan data sosai ko me. So ba ya wani problem akan subscribe. Mu je cikin bidiyon kai tsaye ba tare na ɓata muku lokaci ba. Na gode. Za mu ajiye application ɗin a description na wannan bidiyo, sai ka je ka yi downloading ɗinsu gabaki ɗinsu kaf. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon, mun yi bayani akan wasu application guda huɗu. Wannan muhimman application guda huɗu su ne wannan wanda kuke gani akan screen, wannan na ƙasan nan. Bari na muku shaida akan su. Iya wannan guri su ne za mu yi bayani akan su. Za mu fara da application ɗin farko wanda zai baka damar ka fassara yare na kan wayanka ko kuma rubutu na kan wayanka a cikin settings ko kuma cikin WhatsApp ko kuma dai wani guri wanda ka fahimta ba ka suka dawo da shi akan yaren ka na Hausa kai tsaye. So za mu ajiye muku application a description kamar da muka faɗi. So za mu shiga application mu kamar haka. So wannan application hakan ne, haka yake fuskar ta farko. Idan kana buƙatar da muka translate na harshe, sai ka bar harshen a farko, kamar do harshen ka na Hausa kamar da ku gani a wannan guri a cikin wannan kewaye. Ga shi nan harshen mu na Hausa ga nan farko, harshen mu kuma na ƙarshe Arabic ne, ma'ana Arabiya. So yanzu mun riga mun saita. Idan kana buƙata kawai zaka danna ne kamar haka. Ka danna wannan gurin inda ke da Hausa nan, ka danna za ta nuna maka loga an harsuka da dama kala kala, sai ka je ka ɗauki naka. So sai mu kunna shi kamar haka a nan sama. Za ga alamar makunni a nan sama. So sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, za ga alamar wata T ta bayyana a gefe. Ma'ana kun ga ta wannan T ɗin, sorry. Wannan ita ce warta kuka ga ta bayyana a gefe. So sai mu fito, za ta tsaya akan wayar mu kamar yadda kuke gani. So za mu je a cikin Facebook ko kuma a cikin wani guri wanda muke buƙatar mu fassara rubutun shi, ko kuma misali na ga wannan rubutun da Ingilishi, idan na so na fassara shi zuwa harshen na Hausa, kawai sai na yi haka. Sai na ja wannan abun kamar haka. So muna matsalar connection ne, amma bari mu je settings ɗin kan wayar mu mu gwada fassara wani rubutu na kan settings. So ga nan da English wannan gurin display ɗin nan, bari mu danna shi mu gani da Hausa me yake nufi. Ga nan tana yin searching, kun ga abin da yake nufi da Hausa. Ga nan ta nuna mana. Idan muna so kuma mu gano wani abu a nan ne a ƙasa, kun ga text, jigon, sauran abubuwa na kan wayanka. Ga ma'anar stockage nan ne ta baka da Hausa. So haka ne za ka yi amfani da wannan application ba tare da ka sha wahala ba. So mu je cikin application ɗinmu na biyu.
‘Yan uwa, application ɗinmu na biyu shine application ɗin Google Go. Shi wannan Google Go sai baka damar ka ɗauki hoton abu ka tura shi zuwa Google kuma a sanar da kai kuma wani ƙasa ya buga shi ko
Ka ga wani abu a wani guri, irin ka ga wasu abubuwa a wani guri, kana buƙatar ka san daga ina suka fito ko kuma daga wani kamfani suka fito. So baya da matsala, ko kuma dai wani abu makamancin haka, ko kuma ka ga wani rubutu suka fassara shi zuwa harshen ka, za ga ko zai buɗe maka kamar haka, za ga alamar gurin ɗaukar hoto a nan ƙasa, a wannan gurin a ƙarshe duka wannan a nan ƙasa. So kawai ba ruwanka da komai a nan, kawai sai ka danna alamar wannan abin ɗaukar hoto.
Za ga kamera ta bayyana maka kawai za. Idan kana buƙatar ɗaukar hoto sai ka ɗauka, idan kana buƙatar ɗaukowa gallery sai ka je gallery ɗinka ka ɗauko kai tsaye.
Ok, hakan ne za ka yi kai amfani da wannan application. Mu je cikin application ɗinmu na biyu. Application ɗinmu na uku shine zan ce da ku zai matuƙar ba ku mamaki, kuma na san zai taimaka ma duk wani mai waya, komin girman ko kuma ce komin ƙanƙantanta. Shi wannan application zai baka damar samun memory free a cikinsa. A cikinsa za ka samu gurin ajiye waƙoƙi da gurin ajiye bidiyoyi. So domin ganin yadda ake, mu je cikin bidiyon mu kai tsaye. Idan ka buɗe application ɗin, zai buƙaci da ka saka mishi Gmail account. Kana sakawa zai buɗe maka fuska kamar wannan fuskar da kuke gani. So idan ka zo, ba ruwanka da komi, za ka danna alamar wannan gurin, za ka ga inda za ga hannu yana nuna maka inda za ka danna. Bayan ka danna wannan guri, za ga setuna sun buɗe kamar haka. Wannan page shine za su buɗe maka, sai ka danna wannan gurin inda ka rubuta upload. Bayan ka danna, za ka page ya buɗe kamar haka. Wannan page shine za su buɗe maka, sai ka kunna wannan gurin. Bayan ka kunna, sai ka danna wannan upload na ƙasa kamar haka fuska. Sai ka danna wannan upload na farko mai alamar plus. Bayan ka danna, fuska za ta buɗe maka kamar haka. Ta tambaye ka me kake so suka ɗauko a cikin wayarka. Ka zaɓi bidiyo ko waƙa, sai ka aza. Kana upload, zai uploading akan wayanka akan wannan application ɗin kai tsaye. Application ɗinmu na ƙarshe shine application ɗin da zai nuna maka inda wifi yake idan ka je a wani gari. Fuskar ta application ita ce wannan fuskar ta farko. Zai buƙace ka ka danna wannan gurin, za ga hannu ya nuna maka inda za ka danna.
Kana dannawa zai fara processing ya nuna maka inda wifi take.
Duka duka anan za mu ce da ku assalamu alaikum, mu haɗu a cikin sabon bidiyo.